Mu koma karatu. Nan shirman da wasa. Allah ƙari. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. An karɓo daga Allah anhu ya ce ƙala sami'tu Allah sama yana cewa midan falyatabawwa'a maq'adahu minan nar. Ƙarya garin to ya tanadi gurin sa wata. Wato saboda haka ya su ce sun ga manzo Allah. Wasu mata su fito su social media suna ganin irin wayannan mata. Sun yi wa sallallahu alaihi ga abin da shi ya ka wannan warawal Bukhari. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mafarki na ƙarya alhalin tashin alkiyama tsakanin ala shau ya ce ku a nan khubira ma cewa wa'innan masu ƙaryar cewa sun yi farki da manza eh sun farki ya ba su labari ya gaya sa za a yi aiki. Kawai ya samu rudu ne. Ba zai taɓa saɓa wa Ƙur'ani da hadisinsa. Ƙala Sha'arani fil yawaqitu jawahir wa al kashfi. Muhammadiyyin taklifiyin. An umarce shi da wani umarni na Ubangiji, kuma wannan la ilaha illallah, shikenan ga abin da su shari'a manzo Allah ya tanan za mu ɗauka. Da mu hukuma ne ma da sai mun ɗora doka mai girma a Zakariya al-Ansari kenan. Abu da rubuta ya ce ya Allahu alaihi mar bi an ya wilun sahihun inda shine duk wanda ya ga annabi ba zai taɓa ji daga wajen manzo. Dole in ka faɗi wannan maganar sai an mashi ta malaman wannan fanni, malaman fassara yawa. Ya ce walau kana ilmu insanu an ya'mal lidunya wa ukhra wa to shine shi nan kuma ya ɗauko wannan tabbatuwa ne wani ya to ai sai ce ka san rana kaza za a hada ci ringa ba da naira kaza. Haƙiƙa Imamu Suyuti ma ya ce laisa bi khairikum an fa inna dunya balagh. Ba shine shayin ba ko shine su ya bar lahirar baki ɗaya kawai. Ya nemi lahira har sai ya samu duniya, ya samu lahira. Ba gashi muna yawan faɗa, muna faɗa wannan. Wala ta kana gani za ka shiru in kai manomi ne na gaske. Yan ana sun kwaci ƙaramin ɗan kasuwa ba kenan. Ma je sai ta yi albarka. Radiyallahu anhu yake wa sharifai. Wa namu na Afirka to a biya ka, ka je daji ka ɗauki rawani in ɗaura kaina ana zuna ƙalau. Ah, wallahi ina kasuwa. Eh, umarni da tabbas.
Da umarni cewa la khaira fi kasirin min najwa. Wa afdalu sadaqati, mafi darajar sadaka, alishtigha ne shagala da noma kuma a shuka bishiyoyi, dasa bishiyoyi. Faqad rawa Muslimun, Imam Muslim ya rawaici hadisi an Jabir radiyallahu anhu, daga Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yagrusu garsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqatun wa ma suqa minhu lahu sadaqatun wa ma yazra'u ahadun illa kana lahu sadaqatun ila yawmil qiyamati. Babu wani musulmi da zai dasa bishiya face da wannan bishiyar nan in dai ta kayan marmari ce, duk abin da aka tsinka daga ciki aka ci sadaka ne gare ka. Duk abin da aka sata daga gare ka, duk abin da aka tsinka daga gare wani ya tsinka daga gare ta, shi ma dai sadaka ne gare ka. Shi yasa mafi darajar sadaka shine kai noma ko ka dasa bishiya ta kayan marmari. Warwal Bazzar an Anas radiyallahu anhu, Imam al-Bazzar ya rawaita hadisi daga wajen Sayyidina Anas radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Abubuwa guda bakwai za su ci gaba da gangarowa da bawa ladansa alhali har ya mutu yana kabari, ladan za su ta gangarowa gare shi. Man allama ilman, mutumin da wani ilimi, au ajra nahran, ko mutumin da ya haƙa wata korama ta ruwa da za a ga amfani da ita, au hafara bi'iran, ko mutumin da ya haƙa rijiya, au gharasa nakhlan, ko mutumin da ya dasa bishiyar dabino, ba sai iya dabino ba. Eh, an fahimta, ko wani ko agwaluma ne ko me sunansa, mangoro da sauransu. Au bana masjidan, ko ya gina masallaci, au warrasa mushafan, karanta ba wai babanka ya gada da Alkur'ani da ya rubuta ba ka ajiye shi a gida ya yi. Ba ku yi ba bala'i zai faru. Yace waɗanda suke yin wannan abun, wallahi abin da suke da buri face ɓata imani a zukatan bayan Allah da saka maganganu marasa kyau a cikin garuruwan musulmai. Zan yi amfani da wannan damar in ƙara kira, ba iya wannan ba. Wallahi tallahi ni ba na tunanin mutum masoyin Annabi ne na haƙiƙa mutumin da zai zo ya ɗauki bidiyo wayarsa haka ya ɗaura bidiyo ya ce me suke cewa ne ne? Duk na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne zai liking, ya sharing, ya rubuta sallallahu alaihi wasallama, wanda ba na Annabi ba zai wuce. Wannan raini ne ga Annabi, wannan abin raini ne, raini ne, ba son Annabi ba ne ba. Ba wannan rashin ladabi ne. Ya za ka zo kawai ka kafare din mana like, ya sharing, ya menene, wanda ba na Annabi ba zai wuce. Bari mu ga na manzan Allah. Zuciya bayan Allah, wani idan ya wuce me ka ji ya sami ka kana da qala wa akalu in kuntum mu'minin.
Ku tana fa Allah ya ce ku dogara ga Allah in dai har kun kasance mu'minai. Wa qala ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu bis sabr was salah inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce ya kun da ku da gaskiya ga Allah, ku taimaki kanku da haƙuri da yin sallah, hakika Allah subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri. To an ce maka kai haƙuri saboda an nuna maka in kai dukiya ta zo, in baka ba kuma bala'i zai sauka. Wa qala ta'ala inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bar dai ana ba wa masu haƙuri ladan su ne ba tare da kidayawa ba. Wa yasiru man sami'a hazil khurafat